السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi da ya dace da 5 ga watan Zulqaida a wannan shekara ta 1419 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 21 ga watan biyu shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin Kitabut Tauhid. Wannan kuma shine darasi na 30. Darasi na 25, lallai baka zuwa. Darasi na 30. Kuma idan ba manta ba, abu na ƙarshe ko babi na ƙarshe da muka karanta shine babin da yake magana dangane da faɗin Allah ta'ala wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Yau kuma za mu tashi farkon babin da yake cewa babu qaulillahi ta'ala afa aminu makrallahi. Haka ne ko? Fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Babin da yake magana dangane da faɗin Allah ta'ala afa aminu makrallah, shin sun amincewa makarin Allah ne? Fala ya'manu makrallahi, babu wanda zai aminta ya amince da makarin Allah ta'ala illa alqaumul khasirun, sai mutanen da suke hasararru taɓaɓɓu. Allah ya tsare mu da shiga cikin su. Wannan aya ba ka iya fahimtar ta sai ka hada da ayoyi guda biyu da suke kafinta. Allah ce afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Ayoyin nan guda uku suna cikin suratul A'raf. Ubangiji ta'ala na zargin waɗansu mutane da suka aminta da makarin Ubangiji. Abin nufi suka shagala saboda abin da suka samu kansu ciki na ni'ima da jin daɗin rayuwa da yalwar arziki da haɓakar dukiya, gashi suna saɓawa Allah, arzikinsu na daɗuwa, sai suka ɗauka cewa kamar ma Allah ya manta da su ne, sai suka ɗauka cewa azaba ba za ta taɓa zo musu ba, sai suka ƙara sangarcewa, suka ƙara nutsawa da kutsawa cikin zunubi, ta yadda har ba sa jin tsoron watan wata rana za a zare ransu ko watan wata rana ma za a iya kama su da hukuma. Shine Allah ce afa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Shin waɗanda ke zaune cikin garuruka da alƙaryu da Allah ya ba su ni'ima da jin daɗin rayuwa, shin sun amince ne cewa azabar mu ba za ta iya zo musu ba bayatan a cikin dare wa hum na'imun, alhali suna barci? Suna ganin Allah ba zai iya kama su da azaba ba lokacin da suke cikin barci? Ai lalle kwanciyar hankali ita ce ke sa a yi barci. Da a ce akwai jin tsoro za a iya barci? Duk wanda ke cikin jin tsoro da barazana da damuwa ba zai iya barci ba. Duk wanda kaga yayi barci har da munshari, to akwai wani ɓangare na kwanciyar hankali tattare da shi. Kaga wata siffa ce ta nuna cewa sun aminta da makarin Ubangiji. Aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun. Ko ma abuta alqariyu sun aminta ne cewa azabar mu ba za ta zo musu ba duhan da hantsi wa hum yal'abuna, alhali suna cikin dandalin su suna wasanni. Lalle abin da yasa har kaga hantsi yayi mutum ya shagala da wasanni, bai tafi noma ba, bai tafi kwadago ba, wannan yanzu na akwai yalwan arziki tattare da shi. Abin da yake buƙata raran lokaci na shaƙatawa da wasanni. To sai Allah ce afa aminu makar Allah, shin sun amince wa makarin Ubangiji ne? Fala ya amanu makar Allah illa alqaumul khasirun. Ba wanda zai amince wa makarin Ubangiji sai mutanen da suke hasararru ko mutanen da suke tababbu. Abin nufi waɗannan mutane da Allah ya yalwanta su da ni'ima kala-kala har sun samu kansu cikin halin da ba sa jin tsoron zuwan azaba ko da safe ko da daddare. Ba sa jin tsoron tsoron azaba wato lokacin hantsi, kwata-kwata suna ganin ba za a kama su da azaba ba saboda kutsawa cikin zunubi irin nasu da shagala daga falan zuciya.
Wannan babi abin da yake nuna mana ko abin da zai koyar da mu shine cewa duk yadda bawa ya kai da matsayi a wurin Allah, to lallai ne a samu yana jin tsoron Allah. Siffa ta bawa na gari shine a ga yana jin tsoron azabar Ubangiji, yana jin tsoron uƙubar Ubangiji. Takamar bawa ya ce ai yanzu ina da'a, kasancewar kana aikin da'a ba shi ke nuna ka amintu ba, don baka da tabbas cewa me zai faru gobe ko jibi. Yaso da dama mutum zai waye gari mummuni, kafin yamma ta kai ya kauce wa tafarkin mustaqim, ya kauce sirata mustaqim. Yaso da dama mutum zai kai yammaci yana mummuni cikakke mai aikin da'a, kafin gari ya waye kuma shedan ya zo ya zamar da shi. Rashin tabbas ɗinka dangane da cewa shedan ba zai iya cin nasara a kanka ba, baka da wannan tabbas ɗin ai. To shi ke sa sai ka samu kanka cikin halin mai ɗarɗar, ko ka yi aikin ibada ko kana aikin da'a, kana jin tsoron kada gobe in yi abin da zai lalata, kana jin tsoron kar in zo in yi mummunar cikawa don ba farkon ba ƙarshen, kana jin tsoron yo aikin da'ar ma da na ai ba da tabbas an karɓa ko ba karɓa ba. Duk wanda ka ji ya ce ai ni alhamdulillah ga qiyamul laili, ga tahajjudi, ga ciyar da miskinai, ai ko yanzu na mutu na caba, to shedan ya gama da kai, ka aminta daga makarin Ubangiji, wanda wannan siffa ce ta kafirai. Kun fahimta da kyau? Ashe jin tsoron Ubangiji ya zama ya kenan, ya zama tilas, ya zama dole, wajibi ne. Kullun ibadar ka zaka gina ta akan ababai guda biyu, jin tsoro da kuma kyakkyawan fata. Sa ran rama, jin tsoron ukuba. Waɗannan ababai guda biyu haka ake son koyaushe bawa ya kasance. Jin tsoro shine zai sa ka daina sabo dan ka guje ma shiga wuta. Sa ran rahama shine ke sa ka rinka yin ayyukan da'a don ka dace da gidan aljanna. To dole waɗannan kuma ana yin ibada ne domin waɗannan ababen guda biyu, da a kauce wuta a samu dacewa da ina gidan aljanna. Shine abin da Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Lalle kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, kuma za a cika muku sakamakon ayyukanku a gobe kiyama. Da haka faman zuhziha 'anil nari, duk wanda aka nesantar da shi ga barin wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, menene sakamakon? Faqad faz, hakika ya rabota. Kenan duk wanda ba a nesantar da shi daga wuta ba, ba a shigar da shi aljanna ba fa, to shi kuma ya rabota kenan, sai da ce faqad khasira, hakika ya tafi. Kun fahimta da kyau? Kar ku rudu da faɗin waɗansu sufaye da suke cewa su suna bauta Allah ba dan aljanna ba, ba kuma dan jin tsoron wuta ba. Su ba sa jin tsoron wuta kuma ba sa bukatan aljanna. Su suna bauta Allah dan shi Allah shine Allah. Sai mu ce to tafarkin nan da kuka bi kun saba ma tafarkin annabawa gaba ɗaya, domin annabawan Allah gaba ɗayansu suna jin tsoron azabarsa kuma suna kwaɗayin rahamarsa. Ga misali a cikin Alkur'ani mai girma, Ubangiji ya kawo kisar Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya da matarsa. Wa Zakariya izna da rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja, matarsa kenan. Innahum, duka guda uku, da Annabi Zakariya da ɗansa Yahaya da matarsa, innahum kanu yusari'una fil khairat. Ukun nan gaba ɗayansu sun kasance suna rigegeniya wajen ayyukan alkhairi. Wa yad'una na raghaban wa rahaba, kuma suna bautata mana, suna kiran mu raghaban dan kwaɗayin aljannar mu, wa rahaba da jin tsoron wutar mu. Ashe wannan shine tafarkin annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari, hadisi ya tabbata cikin Bukhari, kowane dare idan ya zo kwanciya yana daga cikin zikirin da annabi ke cewa Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak, Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak. Ya Allah, ka tsamar da ni azabar ka ranar da zaka tashi bayinka. Ashe annabi na jin tsoron wuta kenan, yana kuma kwaɗayin aljanna. Har ya sunnanta mana idan an kirayi sallah mu maimaita abin da mai kiran sallah ke faɗa wajen hayya ala sala da hayya ala fala kadai shine za mu ce la haula wala quwwata illa billah. Da mai kiran sallah ya kare sai.
Sai mu yi ma mu kare da shi, sai mu yi siwa annabi salati. Muna gama salati, abu na gaba sai mu roƙawa annabi wasila. Mu ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila. Wasila kuma sai annabi ya fassara mana cikin hadisin Muslim cewa wani gida ne cikin aljanna wanda Allah ya tanada dan wani bawa guda ɗaya. Annabi ya ce fa arju an akuna ana huwa, ina fatan in zama ni ne wannan bawa. Ashe kenan yana kwaɗayin me? Aljanna, sallallahu alaihi wasallam. Aikin haji da Allah ya sunnanta mana ya ce bayi iri biyu ne idan sun je aikin haji. Daga cikin su akwai wanda suke cewa rabbana atina fid dunya, duniya kawai suke roka, ya Allah in ci zaɓe, ya Allah ina bukatan kaza, ya Allah kwangila ta ta fito, ya Allah in dace da kaza. Duniya kawai suke roka ba lahira. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a lahira ba su da rabon komai. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Me ƙarshen ayar? Wa qina azaban nar. Wannan shine duk sifar bayan Allah gaba ɗaya. To kawai sai wani sufi ya zo ya ce ai ba abota Allah dan jin tsoron rahama, ai dan kwaɗayin rahama ko dan jin tsoron wutarsa. Sai ce to yanzu idan Allah ya rushe wuta ya rushe aljanna, kai da kace kana na abin da ake buƙata ga bawa shine ya gina ibadarsa akan kwadaituwa da rahamar Ubangiji da kuma jin tsoron hukubarsa. Idan mutum ya zo ce zai bautata ma Allah ba dan jin tsoron hukubarsa ba, ba dan kwaɗayin rahamarsa ba, ya kauce wa tafarkin annabawa, ya kauce wa tafarkin dukkan waɗansu bayin Allah na gari. Har za ka ji masu irin wannan tunani suna cewa to ka ce kana bauta dan aljanna, kana bauta dan guje ma wuta. Yanzu idan Allah ya rushe wutar ya rushe aljannar ya zanto babu su, za ka yi ibada ko ba za ka yi ba? To kaga wannan tunani ne, dalili ne na hankali ba dalili na shari'a ba. A nan gurin sai ka ce da shi yanzu da muke magana ni da kai akwai aljanna, maganan da muke ni da kai akwai wuta, saboda Qur'ani ya labarta mana, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun labarta mana. Abin da ya tabbatar da akwai wuta a cikin aljanna, a akwai wuta yanzu ɗin nan da muke magana, faɗin Allah ta'ala fa in lam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Ake magana game da waɗanda aka kalubalance su su kawo kwatankwacin Qur'ani. Allah ce in kuka kasa yanzu to a nan gaba ma ba za ku iya ba. Da haka ku tsoraci wuta wadda makamashinta su ne mutane da kuma duwatsu. Wa'iddat lil kafirin, an riga an tattale ta domin kafirai. Maganarsa cewa an tattale ta, an tanade ta, kaga kenan an riga an gama ta. Maganar cewa akwai aljanna a yanzu haka da muke magana, faɗin Allah ta'ala cikin suratu Ali Imran, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa wajen neman gafara ta musamman daga wurin Ubangijinku, wajen neman rahamarsa, wajen neman aljanna wadda faɗinta shine faɗin sammai da ƙasa. An riga an tanade ta lil muttaqin domin masu takawa. Su wane ne masu takawa? Allazina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimin al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, zuwa ƙarshen aya. To kaga kenan yanzu akwai su. Yanzu da muke magana ne da kai tabbas akwai wuta, akwai aljanna, kamar yadda ayoyin Qur'ani suka nuna gasu, kamar yadda kuma hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka nuna cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna. Da haka sai mu gino akan hukuncin yanzu akwai, mu kwadaici aljannan tunda akwai ta, yadda muke kwadaitar ruwa kullun da za mu sha. Da ƴan ma'aikatar kula da ruwan sha za su zo su yanke ruwan gidanka zaka damu, saboda kana kwaɗayin ruwa dan rayuwa. Da gidanka gobara za ta kama zaka fita a guje dan kana jin tsoron kar ka ƙone. To yadda kake kwaɗaituwa ga ruwan da zaka sha ka jika makoshinka da shi, kana kwaɗaituwa wajen shiga aljanna sama da wannan. Yadda kake jin tsoron gobara ta kama motarka kana ciki ko gidanka kana ciki, inda zai kama din zaka fita a guje dan ka guje. To haka kake son ka guje wa wutar lahira sama da wannan, dan saboda yanzu akwai ta. Yanzu ba mu da wani hukunci na babu, sai mu gina akan hukuncin akwai. Mu so aljanna, mu tsoraci mai wuta. Amma maganar cewa idan an rushe su yaya zan a rasar da aljanna, yaya zan yi ibada ko ba zan yi ba, magana ce wadda bata taso ba. In har kana son ansar wannan jawabin, Sai ka bari sai ranar da ba wutan babu aljannan sai ka zo ka tambaye ni, sai in baka ansa. Duk dan bid'an da ya maka wannan tambayar, abin da zaka ce da shi, yanzu akwai wuta akwai aljanna, ka yadda akwai? Eh, ya yadda, saboda mai Qur'ani da hadisi sun tabbatar. To ka bari sai in babu sai ka tambaye ni, to dan me zan yi ibada? Sai in faɗa ma a lokacin da babu din. Amma yanzu akwai, sai mu tafi aka haka. Ka dana kaddara abin da babu shi ko mustahilin faruwa ne, dan Allah bai ba da labarin faruwarsa ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. To a taƙaice dai abin da ake buƙata ga bawa ya kasance yana jin tsoron azabar Ubangiji, yana kwadaituwa wajen rahamarsa. Afa aminu makar Allah, shin sun amince wa makarin Ubangiji ne? Abinda ake kira da almakru a larabce wato shine dabara. Abinda da ake nufi da makru shine wato cutar da wane ta hanyar da bai sani ba, saboda kafin shi dabara ka bi wata hanya ka isar da cuta zuwa gare shi ba tare da ya farga ba, shine makaru. To Ubangiji ta'ala na damkar da mutum cikin wato yana kama mutum da azaba ba tare da tsammani ba, kamar yadda ya ba da bayani a cikin ayoyin biyu. Shin sun aminta ne cewa azabar Ubangiji ba za ta iya zo musu ba cikin dare suna bacci? Shin sun aminta ne cewa azabar Ubangiji ba za ta iya zo musu ba da hantsi lokacin da suke wargi suke shaƙatawa? Shin sun amince wa dabaran Ubangiji? Suna ganin Allah ba zai, ma'ana idan kana sako sai Allah ya barka cikin kwanciyar rai da walwala da jin daɗi da habakan arziki, to kamar Ubangiji ta Allah yana maka dabara ne. Tsammanin ka ka tsira, baka sani ba, baka tsira ba, domin lokacin da zai danke ka lokacin da baka tsammani ne. Da haka ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Kyale ni da masu ƙaryata wannan sako da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi, da sannu zan musu talala mai kamar sake in kama su ta inda ba sa tsammani. An fahimta ko? To wannan shine almakru. Wato kenan Ubangiji ta'ala yana siffantuwa da almakru, ma'ana dabara, isar da cuta zuwa ga wani ba tare da ya sani ba. To ita siffan almakru siffa ce da ake jingina ma Allah da ita la alal itlaq, a bit taqyid. Ba koyaushe ake siffanta Allah da almakru ba, domin idan muka ɗauki almakru a karan kansa, siffa ce wadda ta iya zama a bar yabo, ta iya zama a bar kushewa. To duk siffar da take ba a bar yabo ba ce a koyaushe, wani lokaci a bar yabo ce, wani lokaci a bar kushewa ce, ba a siffanta Allah da ita a koyaushe, sai dai a siffanta shi da ita lokacin da take a matsayin mai abin yabo, a kore masa ita lokacin da take a matsayin mai a bar kushewa. Shi yasa galibin inda Allah ke kawo almakaru, zaka ga yana kawo ta ne a matsayin sakamako na waɗanda suka saba masa. Su suna ganin dabara suka yi da suka kin imani da shi suka kafirce masa, shi kuma sai sakan ya musu da kwatankwacin mai dabara yar uwarsu, ya kama su da mai da azaba. Abin da suka yi na farko su me suka yi? Zalunci. Shi kuma abin da yayi na biyu me yayi? Adalci, dan ya kama su ne da laifin da suka yi. To kaga nan gurin siffanta Allah da makarwa irin wannan ba abin zargi ba ne ba. Shi yasa sai Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wato kenan su suka fara makirci sai Allah mayar musu da martani. Su abin da suka yi na farawa ai ya zama zalunci kenan, mayar da martani da Ubangiji kuma ya zama mai adalci kenan. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyuthbituk aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. An gane ko? Wa makaru makra ko wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, kamar dake cikin suratu Ali Imran da sauran wurare. Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Wa man yaqnatu min rahmati rabbih, babu wanda zai ɗebe tsammani daga rahamar ubangijinsa illa ad-dallun, sai mutane da suke halakakku. Wannan aya tana cikin ayoyin suratul Hijri, cikin kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane ko? Wa man yaqnatu min rahmati rabbih, babu wanda zai ɗebe tsammani daga rahamar ubangijinsa illa dhallun, sai mutane da suke halakakku. Kamar yadda babu wanda yake amincewa makarin ubangijinsa sai mutane da suke hasararru. Kaga waɗanda suka aminta daga azaba ana kiransu hasararru, waɗanda ku suka ɗebe tsammani daga rahama ana kiransu batattu. A sai dukkan guda biyun laifi ne. Duk girman laifinka, duk girman saɓonka, kada ka ce to ai ni yanzu ko na tuwo ba za a yafe mu ba. To wannan ya zama alqunutu min rahmatillahi kenan.
Ɗaya bai tsammani daga rahamar Ubangiji ba mai yin wannan ko sai batacce. Duk yawan ibadarka kar ka ce ai mun hau tudun mun tsira kuma ba mu ba shiga cikin wuta, yanzu wannan ya zama al'amnu min makarillahi kenan. Ba mai yin wannan kuma illa alqaumul khasirun. Kaga ayoyin guda biyu duk suna tsayar da kai ne akan tafarki madaidaici, Siratul Mustaqim ba tafarki madaidaici. Domin idan ka ɗauki wannan, ka ɗauki tsoro ya rinjaye akan ka, abin da zai faru shine alqunutu min rahmatillah. Rahamar ubangijin nan da ta yi yalwa, kai har ka zo kana tsammanin ba za ta kawo gare ka ba, duk da yalwarta kuwa. Allah kuwa ya ce wasi'at rahmati kullu shay, rahmata ta yalwaci komai, kai sai ka fitar da kanka daga cikin komai din, kana tsammanin ba za ta iya kawowa wurinka ba, ya zama mun zato ga Ubangiji kenan. Kun fahimta da kyau? Ha kuma idan ka aminta da azaba, ya zanto mun zato ga Ubangiji, ka ɗauka bai da kudurin akan ya kama ka kenan. Da haka dole ka tsaya a tsaka tsakiya tsakanin jin tsoron hukuba da kuma sa rai dangane da rahmarsa. Wa an ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su'ila anil kaba'iri faqala ash-shirku billah wal ya'su min rauhillah wal amnu min makrillah. Abdullah dan Abbas ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam anil kaba'iri, dangane da al-kaba'ir, wato manyan laifuka. Aka tambaye annabi, labarta mana wani abu cikin manyan laifuka. Faqala, sai annabi ce, na farko ashirku billah, hada Allah da wani, sanya ma Allah kishiya wajen ibada, sanya ma Allah kishiya cikin sunaye ko siffofi, sanya ma Allah kishiya wajen rububiyya ta sa. Kowane irin nau'in sanya ma Allah kishiya, wannan yana ɗaya daga cikin wato zunubi mafi girma. Na biyu, wal ya'su min rauhillahi, ɗaya bai tsammani daga rahamar Ubangiji. Na uku, wal amnu min makrillahi, wato amintuwa daga makarin Ubangiji, amintuwa daga dabaran Ubangiji. To wannan duk suna cikin manya-manyan laifuka. Malamai suka ce waɗannan guda ukun da aka ambata cikin wannan hadisi, farko dai wannan hadisi malam bai ambaci wanda ya ruwaito shi ba, amma cikin marwayatansa akwai al-Imam al-Bazzar cikin Musnad ɗinsa da Ibn Abi Hatim, kuma hadisi ne wanda yake hasan. Al-Imam al-Iraqi ya hassana shi cikin littafin wato takhriji da yawa littafin Ihya Ulumuddin na Imam al-Ghazali, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya sahihanta shi cikin Sahihul Jami' ƙarƙashin hadisi na 4479. Da haka hadisi ne sahihi. Malamai suka ce waɗannan uku da aka ambata ba wai ana nufin su kaɗai ba ne ba kaba'ir, ana nufin wani abu daga cikin kaba'ir, amma kaba'ir suna da yawan gaske. Domin akwai hadisin Abu Hurairah da ke cikin Bukhari wanda a can an kawo guda bakwai, kaga ɗoriya akan wannan. Akwai abin da ya maimaitu shine shirka. To amma a can gurin an ambaci kuma akalu malal yatim, cin dukiyar maraya, an ambaci wato arriba, an ambaci kaza, an ambaci kaza, har aka ƙirga ababai guda bakwai wanda ba sa cikin nan gurin. Shi ma nan ba ana nufin su bakwai ba ne kadai, ana nufin yana daga cikin kaba'ira waɗannan guda bakwai din, kamar yadda a nan ana nufin yana daga cikin kaba'ira waɗannan guda uku din. Amma in ba haka ba, kaba'ira Abdullahi da Abbas ce za su kai kusan 700 inda za a lissafa su. Waɗansu malaman sun takaita a 70, waɗansu kuma sun kai har kusan 700, waɗansu ma sun ɗora kan haka. Dabiti ko a ce abin da malamai suke bayarwa dan gane cewa wannan laifi ya kai matsayin kaba'ira, suka ce dukkan laifin da aka ambaci wuta ga wanda ya aiwatar da shi, ko aka la'anci wanda ya aiwatar da shi, ko aka ambaci fushin Allah da hukubar Allah game da wanda ya aiwatar da shi, to duk yana cikin kaba'ira. Ka kuwa wanda ai suna da yawa. Duk laifin da aka ce sakamakon aiwatar da shi shine wuta, kaba'ira ne. Ko aka la'anci wanda ya aiwatar da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya la'anci wanda ya zagi mahaifansa. An gane ko? Allah ya la'anci wanda ya yanka da sunan wani ba Allah ba. Allah ya la'anci mutumin da ya ci iyakar gona ko ta floti. Allah ya la'anci mutumin da ya bayar da mafaka ga mai barna, dan fashi ka bashi barna, mai sayar da barasa ka bashi hayar gida, mazinaci ko mazinaciya ka ba su hayar gida, yan coci suna coci ka ba su hayar gida. Kaga duk wannan ka bayar da mafaka ga mai barna. To wannan duk kaga akwai la'ana a ciki. An fahimta da kyau? Ko laifin da aka ambaci uquba, ko laifin da aka ambaci fushin Ubangiji cewa Allah ya yi fushi da mutum, to duk wannan suna cikin kaba'ira. Waɗansu ma suka ƙara cewa har ma laifin da annabi ya ce laisa minna, Duk laifin da annabi ce laysa minna man fa'ala kaza wa kaza, annabi ya ambaci wani laifi ya ce wanda ya aikata shi baya cikin mu, to shi ma yana cikin kaba'ira. Da haka waɗannan guda ukun an ƙirga mana wani abu ne na kaba'ira, ba ana nufin cewa su kaɗai ne kaba'ira ba. Wa an ibn Mas'ud qal akbarul kaba'iri al-ishraku billah wal amnu min makrillah wal qunutu min rahmatillah wal ya'su min rauhillah. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa mafi girman kaba'ira shine al-ishraku billah, yin tarayya da Allah. Na biyu wal amnu min makrillah, amintuwa daga dabaran Ubangiji. Na uku wal qunutu min rahmatillah, ɗaya bai tsammani daga rahmar Ubangiji. Wal ya'su min rauhillah, ɗaya bai tsammani daga rahmar Ubangiji. Ma'ana da al qunut da al ya'su ma'ana su ɗaya, ko da yake dan su malaman lugha din sukan bambance su da juna, amma dai suna ɗaukan ma'ana ɗaya. Wannan asar na Abdullahi dan Mas'ud, wato shi ya faɗe shi ba tare da jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Idan muka lura da wanda yake na wancan kuma na Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk da Abdullahi dan Mas'ud bai jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma yana cikin abubuwan da ba a iya faɗin su ta hanyar ijtihadi, dole sai in Annabi ya faɗa masa. Kuma kamar yadda malai ya ce rawahu Abdurrazzaq, al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani ya ruwaito shi a cikin littafin sa al-Musannaf, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya ruwaito shi da sanadi ingantacce a cikin littafin sa na tafsiri. Saboda haka dai asar ne sahihi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud. Malai ce fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsiru ayatul a'raf. Mun fahimci tafsirin ayan nan ta cikin suratul a'raf, ita ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi illa alqaumul khasirun. الثانية مسألة تبيو تفسير آية الحجر. من فهمت تفسير آية ننت cikin suratul Hijr, ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. الثالثة مسألة أكو شدة الوعيد في من أمن مكر الله, wato tsananin narkon azaba ga dukkan mutumin da ya amuntu daga makarin Ubangiji ta'ala. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, shiddatul wa'idi fil qunut, tsananin narkon azaba ga dukkan mutumin da ya ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. Ba a san ka ɗebe tsammani don yawan zunubinka, kamar yadda ba a so ka sakankance cewa ka tsira don yawan da'arka. Sai da abin da malamai suka ce ka zama tsaka-tsakiya. Sai dai in ka samu kanka a cikin cuta ta ajali wanda kake tsammanin kila ba za ka tashi ba, to ana son ka rinjayar da ɓangaren tsammani bisa ga ɓangaren tsoro, ka rinjayar da ɓangaren rahama da shiga aljanna sama da ɓangaren shiga wuta ko abin da sauransu. Wannan lokacin da kake cikin kwanciyar ajali kenan. In kana salin alin ɗinka, lafiyar ka kalau, ka kai ka komo, ka rinjayar da ɓangaren tsoro wani lokaci ba don komai ba don ka kau daga zunubi. Amma duk da haka kuma akwai sare dangane da kai, dan da sare ne ake yin da'a. To shi yasa ita ibada wato kullum ake gina ta kan waɗannan ababe guda biyu, jin tsoro na uquba da kuma sare game da rahama. Kuma waɗannan ababe guda biyu su kuma suna haifuwa ne daga ababe guda biyu, girmamawa da kuma ƙauna. Girmama Ubangiji shine zai sa ka ji tsoronsa, jin tsoronsa shine zai sa ka guji abin da duk aka ce zai shigar da kai cikin wuta. Kamar yadda san Ubangiji shi zai sa kai masa da'a, yi masa da'a kuma shine zai sa ka sa tsammani dangane da shiga cikin aljanna. Shi yasa kullum idan aka tambaye ka menene ibada, shine ansa ta sai malamai su ce ita ibada shine ghayatul hubbi ma'a ghayati ta'zim lillahi subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Ghayatul hubbi ma'a ghayati ta'zim, wato kololuwar ƙauna da kuma kololuwar girmamawa. Ƙauna ta ƙarshe kana yin ta ga Ubangiji, wannan sai jagorance ka zuwa ga kai masa ibada, ka kuma sa rahama, ka kuma sa tsammanin rahama. An gane ko? Girmamawa ta ƙarshe wannan zai sa ka tsorace shi, tsoratarsa shi zai sa ka bar aikin sabo don ka guje wa shiga cikin wuta. Duka da zaka samu ababai ne masu alaka da juna su biyan. An gane ko? Babi na gaba, babun min al-imani billahi as-sabru ala aqdarillahi. Min al-imani billah As-sabru ala aqdarillahi. Mala ya ce yana daga cikin imani da Allah as-sabru ala aqdarillahi, yin haƙuri dangane da kaddarawar Ubangiji, abin da Allah ya kaddara wa bawa na kaddara mai daɗi ko mara daɗi, mutum yayi haƙuri akan haka. Wa qaulillahi ta'ala wa man yu'min billahi yahdi qalba. Qala alqamatu huwa ar-rajulu tusibuhu al-musiba faya'lamu annaha min indillah fayarda wa yusallim. Ubangiji ta'ala ce wa man yu'min billahi, dukkan wanda yayi imani da Allah cikakken imani, yahdi qalba, to Allah zai shiryar da zuciyarsa. Ma'ana sai zuciyarsa ta zanto mai dauriya lokacin da duk wani abu na azal ya faɗa kansa, lokacin da Allah ya jarrabe shi da cuta ko ya jarrabe shi da hasara a cikin dukiyarsa, aka yi masa gobara ko aka yi masa fashi, lokacin da Allah ya jarrabe shi da mutuwar wani abin ƙauna wurinsa, sai ya kasance ya zanto mai juriya. To wannan zuciyarsa ta zanto shiryayyar zuciya kenan. Ma'ana wannan aya tana nuna mana kamar yana daga cikin abin da ke haifar da haƙuri ga mutum shine cikakken imaninsa, domin cikakken imani shine zai jagorance ka zuwa ka gane cewa in ka samu alkhairi ba dabaran ka bace, daga Allah ne. Haka in sharri ya auka kanka kuma ba dolancin ka ba ne da rashin dabaran ka, kaddarawan Ubangiji ne. Wa man yu'min billah yahdi qalba, dukkan wanda yayi imani da Allah cikakken imani, to Allah zai shirye da zuciyarsa zuwa ga zama daidai. Qala Alqama, shine Alqama ibn Qais, yana ɗaya daga cikin manyan tabi'ai. Yace wanda ake nufi da wannan aya huwa rajulu tusibuhu musiba, shine mutum wanda musiba za ta auka kansa, fa ya'lamu annaha min indillah, nan take sai ya gane ya fahimci cewa wannan musiba din fa daga wurin Allah ta'ala take, fa yarda, da haka sai ya yarda da abin da Allah ya kaddara masa, wa yusallim, ya komi kauya ba tare da damuwa ba. To wannan babban matsayi ne. Saboda haka haƙuri ɗin nan yana ɗaya daga cikin abin da ke nuna ƙarfin tauhidin bawa, musamman haƙuri kan abin da ya shafi wato ƙadaru, abin da Allah ya ƙaddara wa bawa. Shi haƙuri iri uku ne kamar yadda malamai ke maganarsa. Haƙuri na farko, haƙuri akan aikin ɗa'a. Shari'ar musulunci ta tilasta ka da kaza, ta wajabta ma kaza, galibi zuciya ba ta so, amma ka matsanta mata har ya kasance gabanka sun aiwatar da wannan abu. An gane ko? Shine Ubangiji ta ke cewa da manzo sallallahu alaihi wasallam, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wasbir nafsaka, ka haƙurƙurtar da kanka, ma allazina yad'una rabbahum, tare da waɗanda suke kiran ubangijinsu bil ghadati wal ashiyyi, ma'ana kai aikin da'a tare da su kenan. Kaga haƙuri kenan wajen aikin da'a. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Kaga nan gurin ma haƙuri ne wajen ayyukan da'a. Haka masu jihadi da aka ce su yi haƙuri, shi ma haƙuri ne wajen ayyukan da'a. Mutanen nan cikin Banu Isra'ilawa da aka wajabta musu jihadi, bayan sun fita suka ce rabbana afrika alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Dukkan su haƙuri ne wajen ayyukan da'a. Saboda aikin da'a wani lokaci akwai wahala. Alwala a lokacin sanyin hunturu, wankan janaba ko na biki ko na yanke wajen al'ada lokacin sanyin hunturu, duk akwai wahala. Amma ka lallashi zuciyarka ka yi, cire dukiyarka ka fitar da zakka. Dan adam yana da tsananin son dukiya. Da haka annabi ke cewa da za a baiwa mutum manyan ramuka guda biyu, abin ba abin da ke ciki sai zinariya, da ya gorace ina ma dai ramukan nan guda uku ne, ku duddufi guda biyu manya manya a cika su da zinari da azurfa. Da sai ka dan adam ya ce kai ina ma dai sun kai uku, saboda son dukiya kawai. Tare da haka ka cire abin da kake so ka fitar da haƙƙin Allah a ciki na zakka, ka fitar da haƙƙin Allah na ciyar da iyalanka da musu sutura da biya musu kuɗin makaranta, ka fitar da haƙƙin Allah a ciki na tallafawa iyayenka gajiyayyu, ka fitar da haƙƙin Allah a ciki na kaza da kaza. Duk wannan sai mutum ya baiwa zuciyarsa haƙuri. To duk wannan yana cikin haƙuri wajen da'a. Akwai kuma haƙuri wajen barin saɓo, shine nau'in haƙuri na biyu, haƙuri wajen barin saɓo. Galibin ayyuka na saɓa ma Ubangiji zuciya na so, za a ga abokanka suna yi, kai ma ka samu daman yi, amma duk da haka sai ka bai ma zuciyarka haƙuri, ba dan baka sha'awar abin ba, Sai dan kana fifita abin da ke wurin Allah na aljanna sama da abin da mutane ke kokowa samun sa nan gidan duniya. Ba wai dan baka bukatuwarsa ba, kana son dukiya yadda kowa ke so, sai dai ba za ka neme ta ta hanyar haramun ba. Ka bai wa zuciyarka haƙuri, gara ka rayu cikin talauci da ka samu dukiya ta haram. Kana son mace wadda za ta ɗauke ma kewa, amma ba aure tsakaninku, dole ka hakurkurtar da zuciyarka. Ko da ta bayar da kanta gare ka, kai ka yadda ka haƙura ka fifita abin da ke wurin Allah na cikin aljanna saboda ka zo kai kokowa ka abin da mutane ke kokowa a kansa a duniya. To wannan haƙuri wajen barin aikin sako kenan. Yanzu mutumin da kawai aka ce ya bar dukiya dan shi baya da sha'awar dukiya, ya bar ƴa mace wajen aikata zina dan kawai shi baya da sha'awa a zuciyarsa, ya bar giya dan shi kawai baya da sha'awarta a zuciyarsa, ya bar kaza, wannan barin da yayi ba yabo ba zargi a cikinsa. An gane ko? Ba zai sami yabo ba, ba zai samu zargi ba, amma kana da sha'awar abin sai ka tilasta zuciyarka ta bari, to a nan gurin yabo yake zuwa. Kana da sha'awar abin amma ka lallashi zuciyarka, kila ma ka samu dama akan abin inda zaka bukace shi da ka samu, amma sai ka hakura ka bari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zana mutum bakwai waɗanda za a yi musu inuwa ranan da babu inuwa sai inuwar Ubangiji, ya ambaci gwarzon namiji daga cikin su, rajulun da'atuhum ra'atun zatu mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Mutumin da gashi cikin kuruciya, gashi cikin ƙarfi da sha'awar ƴa mace, ga kuma wata baiwar Allah ma'abuciyar kyau, kila mafi kyan mata a zamaninta, ga ta da matsayi, yar babban gida ce, ta kiraye shi a wurin da babu kowa daga shi sai ita, amma sai ce inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Ubangiji. Ya bar wannan abin ba dan baya sha'awa ba, ba dan matar mummuna bace ba. Yau ka nisanci mummunar mace dan muninta ba dan tsoron Allah ba, ai ba wani lada akan wannan. Ko dan tsufanta ka nisance ta, duk wannan babu lada akai. Amma yar autan mata, san kowa kin wanda ya rasa, ka kauce mata, to wannan kana cikin mujahidu ne kenan. Lallai kai mujahada ba karama ba. To wannan shine haƙuri na biyu. Hakuri na uku shine haƙuri akan abin da aka dora maka na hasara. A kore ka daga aiki, ko a kore ka daga makaranta, ko kai hasarar dukiya, yan fashi, gobara, mutuwar wani abin ƙauna cikin ƴaƴanka ko matarka ko makwabcinka, babban amini da sauransu. Ka yi haƙuri ka jure ba tare da kayi raki ba. To wannan yana ɗaya daga cikin nau'ikan haƙuri kenan guda uku. Yin haƙuri kan abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara. A nan guri inda ake gane haƙurinka shine rashin kai kuka wajen mutane. Ba ka damu da ka je kai ta faɗa wa mutane ba. Rashin nuna damuwa irin nuna damuwa ta mutanen jahiliya. Mutanen jahiliya idan hasara ta faru, mutum zai rinka tsalle yana tuba, ko ya rinka marin kansa, ko ya kushi fuskarsa, ko ya yaga rigarsa, saboda ya wata gagarumar hasara. To da zarar mutum ya yi wannan, to bai haƙuri ba kenan. Wannan rashin haƙurin sai ya gadar masa da fushin Ubangiji, ɗoriya akan abin da ya rasa nan gidan duniya kuma. Amma inda zai haƙuri, abin daga Allah ne, wannan shikenan, zuciya ta damu, kila har ido ya fitar da hawaye, duk dai ya lallashi kansa, bai furta wani abu ba sai abin da Allah ya umarni. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Allah ya ce shi kadai ya furta, bai kara komai akai ba. To wannan yana daga cikin masu haƙuri. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun, kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna. Irin waɗannan su ne abun yabo. Akwai salawat min rabbihim, suna da salati na musamman daga wurin Ubangiji. Shine Abul Aliya Ar-Riyahi ya ce salatin Allah gabawa shine Allah ya ambaci mutum ya yabe shi a fadar mala'iku. Ka kai matsayin da Ubangiji zai ambace ka in ka zanto mai haƙuri kan irin wannan. To wannan sahabbai sun buga misali mai yawa game da wannan, saboda sun koya daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na faɗa, damuwar fuska da har ido ya fitar da hawaye, da wannan ba komai. Lokacin da Ibrahim ya rasu, hawaye ya fita daga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace lalle zuciya na damuwa, ga ido na fitar da hawaye, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da yake Allah ya yarda da shi. Game dai da rabuwa da kai muna cikin damuwa Ibrahim, amma ba abin da za mu faɗa sai abin da Allah ya yarda da shi, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka lokacin da annabi ya je duba wani yaro jariri, an ɗauko shi yana cikin faman masassara mai tsananin gaske, Ko san ya kai ga mutuwa, ko san ya kai ga mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan saboda jin tausayi hawaye ya rinka fita daga idansa. Wani ce hatta ma kai ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har kai ma hawaye zaka fitar? Amun ɗauka zaka jure ba maganin fitar da hawaye. Yace wannan hawayen da ka gani rahama ce da Ubangiji ke sawa a cikin zukatan bayi. Ba wanda Allah zai ji kansa sai mai jin kan mutane. Annabi na tausayawa yaron halin kakanuka inda yake ciki har ya fitar da hawaye. An fahimta ko? To duk irin wannan dan an samu wani abu na hasara aka fitar da hawaye, wannan baya zama abin zargi. Amma dai wajen abin da zaka furta da baki ko abin da zaka aikata da gabbai, to ka tsaya daidai inda shari'a ta ajiye ka. To ya zanto haƙuri kan ayyukan da'a. Don matar Abu Talha abin da ta yi, ɗa ne baya da lafiya, jaririn yaro ko ƙaramin yaro baya da lafiya, mahaifinsa yana cikin damuwa kamar ba zai fita harkar sa ba nan. Ya daure ya fita, yana fita yaron ya mutu. Da yaron ya mutu ta ɗauke shi ta ajiye, tana jiran shi mahaifin ya zo. Lokacin da ta ji mahaifin ya zo ko ya kusan zuwa, ta shirya masa abinci, ta yi girki. Yanzu ya wata aka mutu mutuwa da nan za ta yi girki, ta yi girki, ta yi wanka, ta yi ado, ta sanya turare, ta gyara gashin jikinta, ta yi komai, tana jiran uban yaron ya dawo. Da ya dawo ta kawo masa abinci, tana yanga, tana fari, har yayi sha'awarta, ya kusance ta a wannan lokacin. Bayan duk wannan ya kammala, sai ta ce da shi, yanzu idan mutane suka baka aro na wani abu ka yi amfani da shi, suka dawo suka ce abin nan da muka baka aro ka ba mu kayan mu, dan Allah zaka ba su ko ba zaka ba su ba? Ce zan ba su mana. Zaka damu dan sun karɓa ko ba zaka damu ba? Yace me yana damuwa, dama ba kayan su ba ne ba. Sai ta ce to ka nemi lada game da mutuwar ɗanka, wanda ya baka shine Allah ya karɓi kayansa, dama aro ne. Ta ga haƙuri kan kadaran Ubangiji kenan. Yanzu inda gashi na hadisi ne garo cikin Bukhari ko Muslim, yanzu inda mutum zai wannan ko mace ta yi wannan, yanzu sai a ce ta zama jarababbiya. In namijin ma sai a ce ya zama jarababbe, ko da shi bai sani ba, amma ita ta za a jarababbiya ce. Bayan ya zuwa ba annabi labari, annabi ya tambaye shi ko a arrastumul adaran da ya wuce ka kusanci iyalinka? Yace eh. Annabi ya bashi bishara cewa Allah zai arzuta shi da wani dan, kuma aka arzuta shi da wani dan nagari madadin wancan. Wannan dan kuma ya zo haifi ƴaƴa gaggan mahaddata alqur'ani mai girma, shi na biyan da aka bashi a madadin wancan. To saboda haka haƙuri kan kadaran Ubangiji, duk abin da ka rasa kar ka nemi damuwa da yawa, Allah ta'ala na iya musanya maka da abin da ya fi shi alkhairi. Wa fi sahihi Muslim an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala ithnatan fi an-nas huma bihim kufrun at-tanu fi an-nasabi wan-niyahatu 'ala al-mayyit. Hadisi ya zo cikin sahihi Muslim, an karbo daga Abu Huraira, Allah shi kare da gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce isnatani fin nasi huma bihim kufrun, akwai siffofi guda biyu fin nasi a cikin mutane, huma bihim kufrun, lalle waɗannan al'amuran guda biyu kafirci ne da mutane ke yi. Huma bihim, waɗansu suka ce bihim ɗin nan ai huma fihim, alba'u huna bi ma'ana fi, waɗansu suka ce alba'u bi ma'ana min, huma minhum kufrun, waɗannan ababai da suke gangarowa daga mutane ɗin nan, ababan nan guda biyu kafirci ne, ko kuma huma fihim kufur idan muka ce alba bi ma'ana fi kenan. Menene waɗannan ababai guda biyu? At-ta'anu fi nasabi, zargi game da dangantakar mutum. Abinda ake nufi da zargi a nan ko at-ta'anu bi ma'ana at-ta'yib, aibatawa mutum game da yarensa, game da kabilarsa ko game da gidansu. Ka ce wani gidansu ai ba masu asali ba ne ba, kana fifita gidanku kina akan gidansu. Wani kabilarsa ai ba yan asali ba ne ba, wani ai inyamuri ne ai ba su da asali, wani ai bayarabe ne ba su da asali, wani ai babur ne ba su da asali, wani kilba ne. Ka aibata mutum kawai dan kabilarsa. Wani ba dan gari ba ne, bako ne. Ka aibata mutum dangane da kabilarsa ko dangane da garinsa ko dangane da gidansu kadai. Kila kabilar ku ɗaya, amma kana ganin gidanku ya fi gidansu asali. Kai gidanku gidan sarauta ne, shi kuma kana ganin gidansu gidan bayi ne. Ko kai gidanku gidan masu kuɗi ne, attajirai, gidansu gidan talakawa ne. Gidanku yan boko ne, manya-manyan jami'an gwamnati, gidansu kuma kila teloli ne ko masu kiwon dabbobi ne ko.
Ko masu wata sana'a ne da kake ganin makaskanciya, ka aibata masa dangane da gidansa ko sana'arsa, dangantakarsa ta gida ko ta kabila, dukkan wannan yana cikin abin da annabi ce kafirci ne. Shine at-ta'anu fi nasabi, aibatawa mutum dangane da dangantakarsa. Na biyu, wanniyahatu alal mayyit, wanniyahatu da yin kuka na kera alal mayyit game da mamaci. An gane ko? To abin da ake nufi da kuka a nan gurin anniyaha, abin da ake nufi da anniyaha a larabce nau'i na kuka da mutanen jahiliya ke yi. So ne idan an yi wa mutum mutuwa, ya zo yana kuka da yake nuna damuwarsa game da mutuwa din. A cikin kukan har yana ambatan, yana ƙididdiga ayyukan alkhairi na mamaci din. Wane mai kaza, mai kaza, mai kaza, yau ko mun rasa shi. Wane mai mana kaza, mai taimaka mana, mai ɗaukar nauyin rayuwar mu, yau mun rasa shi. A fashe da kuka, a mari fuska, a yaga riga. To duk wannan yana cikin kafirci, kamar da annabi ya bayyana cikin hadisi. Shi kuka idan ka yi shi ka fitar da hawaye ba tare da waɗannan ayyukan ba, babu laifi. Amma kukan da zaka ɗaga murya kana ruri, kana tsalle, kana tuma, ko kana ƙirga ababen alkhairi da shi mamacin nan yayi, to tabbas shine kuka irin wanda mutanen jahiliya ke yi. Kuma su a lokacin jahiliya, a lokacin da yake shi irin wannan kukan, har akwai masu sana'a wanda yake sana'ar su shine kuka. Idan an yi mutuwa sai a je a faɗa musu. Yadda ka san zabiya haka za ta taho, ina ne aka yi mutuwa? Gidan wane, wane ne mutuwa ne, menene matsayinsa? A ce ai babban dan farauta ne, to yayi kaza, yayi kaza, babban dan tauri ne, yayi kaza, yayi kaza, da a faɗa irin abubuwan da ake so ta faɗa. Dan su alfahari suke wa juna da irin wannan. Sai ta fito tun daga gidanta, ta ɗaga murya, ta yi ruri, ta ɗaga, ta yi ruri, kowa sai saurara. Bayan ta gama rurin sai ta fara ƙirga ayyukan da yake yi, tana tafiya, tana tafiya har ta zo gidan mamata din. Ayi ayi. To wannan kukan shi kansa har biyan su. Kai haƙuri mana, ai ba mu gama ba tukuna. Saboda haka waɗannan al'amura guda biyu annabi ya nuna cewa suna cikin kafirci. To shine malamai ke cewa abin da ake nufi a nan gurin shine kafircin da bai kai kafirci ba, ma'ana kafircin da baya fitar da mutum daga cikin musulunci. An gane ko? Waɗannan abubuwa guda biyu, duk wanda ya aiwatar da ɗaya daga cikin su ya yi abin da ake kira kaba'ir, ya aikata babban laifi. Amma shin ya fitar daga musulunci? Bai fitar daga musulunci ba, yana nan a cikin musuluncinsa. Walau ma an ibn Mas'ud marfu'an, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, shi kuma ya ce annabi ya ce laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wal jahiliya. Annabi ce laysa minna, baya cikin mu, man daraba al-hududa, wanda ya rinka marin kumatunsa, yana marin kansa dan saboda musiba, wa shaqqal juyuba, ko ya keta wuyan rigarsa, ya kama rigarsa daga wuya farka ta gida biyu idan an ba shi labarin hasara ko wata mutuwa, wa da'a bi da'wal jahiliya, ko yayi kira irin kiran mutanen jahiliya, shine kididdiga ayyukan alkhairi na mamaci din, wane mai kaza, wane mai kaza, yau kuma ya mutu. To annabi ce duk wanda ya wannan baya cikin mu. Allah ya tsare mu. A wani hadisin kuma la'anta yayi, kaga a nan ya ce laysa minna, a wani hadisin kuma la'anta yayi, a can kuma a baya gashi kuma ya ce huma bihim kufur, duk dan muna na irin wannan laifin. A wani hadisin cewa la'ana Allahu al-khamishata wajhaha washaqqata jaybaha wad-da'iyata bil waili was-subur. Allah ya la'anci al-khamishata wajhaha, wadda take yakushin fuskarta dan an mata hasara, washaqqata jaybaha, ko wadda take keta wuyan rigarta, wadda'iyata bil waili was-subur, ko wadda take cewa ya musibata, ya hasarata. Duk waɗannan Allah ya la'ance su, ba bambanci tsakanin mace da namiji, duk da cewa siffar mai aiwatarwa cikin wannan hadisi ta zo da siffar mace, dan galibin waɗanda suke wannan ada mata, amma baya nuna cewa in mun namiji ya baya da laifi, shi ma in yi za su yi tarayya cikin laifi. Abinda duk ya hau kanta na hukunci ya shafe shi ma. Allah ya tsare mu. Wa an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qal, kaga waɗancan hadisai guda biyu duk me suke nuna mana? Idan ɗaya daga cikin waɗannan ababai ya faru, mutum yayi me kenan? Yayi haƙuri. Tunda babin yana magana kan haƙuri. Mutum ya haƙuri kan kadarin Ubangiji, abin da Allah ya kaddara maka na mutuwar wani ko hasara, to sai mutum ya haƙuri. Dan idan yake yin haƙuri, Yayi ɗaya daga cikin ayyukan can da muka ambata na mutanen jahiliya, ga sakamakon da annabi ya ambata. Ko dai ka ce ya aikata kafirci, wato ƙaramin kafirci kenan, ko ka ce ya aikata kaba'ira daga cikin kaba'ir, ko ka ce annabi ya ce ba shi ba kai, ko ka ce Allah ya la'ance shi. Kaga ai duk abu ne mai tsanani. Ashe me ya kamata mutum yayi dan gujewa la'anta ɗin nan, dan gujewa fada cikin kafircin nan, dan gujewa fadawa cikin kaba'ira ɗin nan, ko dan gujewa fadawa cikin waɗanda annabi ce ba ruwan shi da su? Menene abin da zaka yi dan ka gujewa wannan? Shine haƙuri. Wa an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: idza arada Allah bi 'abdihi al-khaira ajjala lahu al-uqubata fi ad-dunya, ajjala lahu bil uqubati fi ad-dunya, wa idza arada bi 'abdihi sharra amsaka anhu bi dhanbihi hatta yuwafi bihi yawm al-qiyamah. Anas dan Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allah bi 'abdihi al-khaira, idan Allah ya so bawansa da alkhairi, ajjala lahu bil uqubati fid dunya, sai ya gaggautawa bawa uquba a nan gidan duniya. Wa idza arada bi 'abdihi sharra, idan Allah ya so bawa da sharri, amsaka anhu bi dhanbihi, sai ya kama shi da zunubinsa, hatta yuwafi bihi yawmul qiyama, har ya cika masa sakamakon sa a gobe kiyama. Ma'ana idan Allah ya so ka kai bawa da alkhairi, kai aikin sabo, kai wata barna, sai Allah ya hada ka da wahalhalun duniya. A ɗora ma cuta, a ɗora ma ciwon suga, a ɗora ma kaza, a ɗora maka hasara, a ɗora ma gobara, rushewar gida, konewar mota, yan fashi. Duk waɗannan musibu da Allah yake ɗora maka don saboda ya kankare zunubin da kai na tsakaninka da shi. Kun fahimta da kyau? To wannan Allah na son bawa kenan, sai ya haɗa ka da wannan musibu na duniya dan ya kankare zunubinka. Idan ko Allah ya so bawa da sharri, sai kana sabo din kuma yana ƙara ma lafiya, kana sabo yana ƙara maka riba a harkar kasuwancinka, kai duk barnar da kake so sai Allah ya ƙara maka dukiya. To Ubangiji ta Allah ya so ka da sharri kenan. Ma'ana kana nan a haka lami lafiya har ka mutu, idan ajalinka ya zo, to gobe kiyama sai a cika maka sakamakon ka cike fal na zunubi yana jiran ka. Dan Allah wanne ya fi gabawa tsakanin a kama shi da masassara da zazzaɓi da ciwon suga a nan, da aje a jefa shi wuta a gobe kiyama, wanne ya fi sauƙi? Gara wahalhalun da ke nan gurin. Ashe dan Allah tsorawa bawa wata wahala a nan gurin, shin alama ce ta cewa Allah ya tsani mutum, ko zai iya zantowa alama ce ta ma Allah na san mutum? Kaga alama ce ta Allah na san mutum. In ba wannan mai laifi ne, wani lokacin alama ce kenan ta Allah na san mutum, sai ya dora masa wannan musiba, ya dora masa talauci da wahalar rayuwa. Dan idan ya jure to shikenan. To fa wannan sakamakon na alkhairi ba zai tabbata ba daga dora maka musiba din, sai fa in ka jure. Domin idan kai ɗaya daga cikin ayyukan da mutanen jahiliya suke, ga kuma sakamako can a baya, sai zanto ka taɓe gida biyu, a nan duniya ka taɓe, a lahira kuma ga sakamako can na jiran mutum in bai tuwo ba. Kaga ya goma da goma kenan. Shi yasa kenan sai mu hakurkurtar da kawunan mu kan dukkan abin da yake samu mu na kaddaran Ubangiji. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, ya kuma ce hadisi ne hasan. Haka da Imam al-Hakim an-Naisaburi, haka al-Imam at-Tabarani duk sun ruwaito wannan hadisi. Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi cikin littafin Silsilatul Ahadith Sahiha ƙarƙashin hadisi na 1220. Da haka hadisi ne sahihi. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inna izama al-jazaa ma izam al-bala, wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht. Hasanahu at-Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna izamal jaza ma izamil bala, lallai mafi cikan lada ko lallai cikakkiyar lada ko cikakken sakamako ma izamil bala yana zuwa ne tare da girman jarrabawa. Gwargwadon larurar da Allah ya dora maka a duniya ka jure, gwargwadon yadda zaka samu cikakkiyar lada. Ya haɗa ka da babbar musiba ka jure, to kana da babban lada. Ya haɗa ka da tsaka-tsakiya ka jure, kana da lada tsaka-tsakiya. Ya haɗa ka da ƴar kaɗan, kana da lada ɗan kaɗan. Gwargwadon girman abin da Allah ya jarrabe ka da shi, gwargwadon me sakamakon da zaka samu a gobe kiyama. Shi yasa a wani hadisin daban annabi yake cewa waɗanda aka fi kowa jarraba su su ne annabawa. Su aka fi kowa ɗora wahala. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ko da zazzaɓi sai a ɗora masa zazzaɓin mutum biyu a madadin na mutum ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud ne ko wani sahabi ya ce, to yanzu wannan yana nufin za a baka ladan mutum biyu kenan a madadin mu lada ɗaya da ake ba mu na mutum ɗaya? Annabi ce ƙwarai da gaske, ladan mutum biyu za a bani. A ne haka ne. To kaga sai a ɗora musu walhalu irin waɗanda gwargwadon abin da ɗinsu. To daga nan gurin sai dukkan wanda zo ce ba zai bi tafarkin gaskiya, to shi ma sai Allah ya ɗora masa wata larura din. Babu yanda za a yi ka ga ya tafi haka ko yaya, sai akwai abin da ke damunsa cikin rayuwarsa. To gwargwadon yadda ya jure, gwargwadon yadda zai samu sakamako mai kyau. Ko Allah ya haɗa shi da wata larura, ko Allah ya haɗa shi da ƙarancin dukiya, ko Allah ya haɗa shi da talauci, ko wata cuta a jika, ko Allah ya haɗa shi da waɗansu kawai sun tsane shi, sai ta zaginsa, suna farautarsa, suna farautar rayuwarsa ko suna farautar mutuncinsa. A yi masa ba'a, ya wuce a zazzage shi, ba har kawai bai taka bai zubar ba, wai dan me yake kan tafarki da daidai. Yayin da duk kaga mutane sun yi banza da kai, ba ruwansu da kai, to kai ma banza ne kenan. Amma in kaga sun zazzage ka, to kaga wani matsayi kenan. Ɗabi'ar mutane kenan. Matukar kana can irin iccen darni ko gida baya kake, ba wanda zai kula da kai. Amma a la'ance ka, a shirya lacca a kanka, a zazzage ka, a ce jininka ya halatta, to kenan ka kai wani matsayi kenan. Abin da za ka yi a lokacin kawai sai ka jure. Kuma ɗabi'ar mutane kenan. Yanzu wanda yake barna ba za su tsaya su zage shi ba, amma mai aikin da'a fa shine za a musgunawa. Mutum inda zai dukkan wani aiki na barna, samari su kafa dandalin hira na ƙwallon kafa tun daga safe har yamma, su yi su noka, su yi menene, duk da tijan unguwa ba za su damu da su ba. Da yamma su tashi su tafi gidan sinima, ba za su dawo ba, su tafi night club, ba za su dawo ba sai cikin dare. Duk dattijan unguwa ba za su damu da su ba. Amma da zaran an sami yaro an ga ya wuce gaba sahun gaba, yayi sallah, gashi yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya tsayar da gemu, to sai dattijai su fara zagin sa. Lokacin da kake barna ba ruwan kowa da kai, amma da ka kama aikin kirki zaka aikan da'a, to sai ga dandanan kowa kuma ya juya maka baya. To galibi ɗabi'ar mutane kenan. Allah ya tsare mu. Inna izamal jaza ma'a izamil bala. Lalle girman sakamako da kake ji da gani yana faruwa ne sakamakon girman jarrabawa da Allah bai mu bawa. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Kuma lalle Allah ta'ala idan ya so waɗansu mutane sai ya jarrabe su. Faman radiya falahu rida. Duk wanda ya da wannan jarrabawa ta Ubangiji, to yardan Ubangiji ya dace da ita, shi kuwa ya dace da yardan Ubangiji. Wa man sakhita, duka wanda ya fusata ya tunzura, falahu sakht, to ya dace da fushin Ubangiji. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma ya ce hadisi ne hasan. Tabbas kuma hadisi ne hasan kamar yadda bincike ya nuna. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, ta farko, tafsiru ayati taghabun. Mun fahimci tafsirin ayan nan ta cikin suratul taghabun: wa man yu'min billah yahdi qalba wallahu bi kulli shay'in alim. Athaniyatu, mas'ala ta biyu, anna hadha min al-iman. Lallai yana daga cikin alamar imani a shiryar da zuciyar bawa, kaga baya razana dan Allah ya jarrabe shi da ta wahala ta duniya. Athalisa, mas'ala ta uku, at-tanu fi nasabi. Mun fahimci cewa zargin mutum dangane da dangantakarsa, gidansu ko kabilarsa, yana cikin ayyukan mutanen jahiliya. Arrabi'atu, mas'ala ta huɗu, shiddatul wa'id fi man daraba al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wal jahiliya. Tsananin narkon azaba da annabi ya ambata dangane da mutumin da ya mari kumatunsa ko ya yaga rigarsa ko ya yi da'awa irin ta mutanen jahiliya. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, alamatu iradati llahi bi abdihi al-khaira. Alamar Allah ya nufaci bawa da alkhairi. Mun fahimci wannan cikin wannan babi. Idan Allah ya nufaci bawa da alkhairi sai ya bashi jarrabawa. As-sadisa, mas'ala ta shida, alamatu iradati llahi bi abdihi sharra. Alamar Allah ya nufaci bawa da sharri, wato shine mutum na sako sai Allah ya ƙyale shi, ko zazzaɓi baya yi, ko masassara baya yi, ya je kasuwa ya yi damfara, ya je aikin gwamnati ya sace sace, da daddare ya tafi night club, ya tafi gidan karuwa, ya zo da safe ba zai sallan asuba ba dan ba zai farka daga barci ba sai ƙarfe 9, ya tashi ya sallar a gurguje, la yazkurullaha fiha illa qalila. Tare da haka Allah ko ciwon kai baya dora masa, ko zazzaɓi. To wannan alama ce ta Allah ya so bawa da sirri kenan. Allah ya tsare mu. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, alamatu hubbillahi lil abdi. Alamar ƙauna, ɗaya daga cikin alamomin da ke nuna Allah na ƙaunar bawa shine sai ya dora mutum jarrabawa. As-samina, mas'ala ta takwas, tahrimu sakht.
Wato haramcin yin fushi dangane da abin da Allah ya ɗora maka na larura. Duk abin da ka samu kanka a ciki, ka kaddara, ka ɗauka cewa haka Allah ya tsaro maka, haka ya kaddara maka, kada ka damu. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, thawabur rida bil bala, irin sakamako da yake tabbata na yarda da bala'i idan Allah ya ɗora wa mutum shi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Farko yana cewa menene hukunci ga mutumin da yana raha da matarsa, wani lokaci sai ya ce da ita yar ƙauye ko ya ce da ita banifiya da wasa? Na farko dai ka sani, raha da mace matarka wannan ya halatta, raha da dan uwanka musulmi ya halatta, sai dai duk abin da zaka yi amfani da shi na magana wajen raha, ka kiyaye lafuzza waɗanda shari'a, wato ka kayyadu da lafuzza da shari'a ta amince. Dan ka cewa mutum dan ƙauye, wannan baya cikin aibata wani mutum sananne guda ɗaya ko aibata wata ƙabila sananniya guda ɗaya. An gane ko? Jam'i ne na mutane, yanzu yan ƙauye za su lissafa a duniya? Ba za su lissafa ba. Da haka wannan babu laifi a ciki. Amma idan ka ce mata banufiya, kaga ya danganci suka ne game da me? Ga wannan kabilar ta Nufawa, kaga sananniyar kabila ce. Ma'ana kana ganin kamar wani nau'i ne na aibatawa ka yi mata, duk da ka faɗa mata da wasa. Kai a wurinka inda ba da wasa ba ne yawa, ya zama mai kenan aibatawa. To wannan ko bai dace ba. Saboda haka sai mutum ya kiyaye irin waɗannan lafuzza. Ya halatta mace ta auri mutumin da tana da cikakkiyar masaniya cewa an ce baya yin sallah? Bai halatta ba. Inda tana tare da shi ne ma baya yin sallah, da dama daga cikin malamai sun ba da fatawar ya rabu da shi, kamar su Sheikh bin Baz, Sheikh Muhammad Salih bin Usaimin, musamman dai Salih bin Usaimin a cikin waɗansu fatawoyinsa. Wannan sun tafi ne kan mazhabin cewa mutumin da baya sallah, tariku salati, ya kafirta. Suna da dalilai da suka dogara da su kan cewa ya kafirta. Saboda haka hadari ne gaske a ce ga musulmi baya sallah. Mutum baya sallah kice zaki zauna da shi, yana da hadarin gaske. Yana da kyau ki sharɗanta masa cewa in har yana son ku yi aure to ya tabbatar cewa yana yin sallah, amma matuƙar shi baya sallah ba za ki zauna da shi ba, zaman ki da shi ba zai miki amfani ba. Dan sallah ita ce mafi girman ibada da mummuni zai yi. Ya zo ya watsar da ita, to me ya rage masa a musulunci kuma? Saboda haka sai a kiyaye. Wannan kuma yana cewa game da jarrabawa da Allah madaukakin sarki kewa mummuni, to shi kuma kafiri shi ma ana bashi wannan jarrabawar. Jarrabawar da Allah ya nuna mana ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce jarrabawa da Allah yake baiwa mummuni. Shi kafiri a nan gidan duniya, ko da Allah ya haɗa shi da talauci da hasarar dukiya, matuƙar bai musulunta ba, to ya game da hasara a duniya da kuma lahira. An fahimta ko? Kar ka ɗauka cewa a nan wurin idan kafiri ya mutu a haɗarin mota ko gobara ko ambaliyar ruwa, shi ma shikenan ya sha, a gobe kiyama sai kawai a kai shi aljanna. Wato kamar wannan azabar ta duniya ita ce a madadin mai azabar lahira. To idan haka ne sai a ce ina kafiran da aka yi wa azaba, mutanen annabi Nuhu da mutanen annabi Lot da Samudawa da Adawa, duk ba an kifar da su ba nan gidan duniya? Gobe kiyama suna da azaba ko babu? Kaga ko ta azabar kira. Shi yasa Allah ke cewa alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa azabi bima kanu yufsidun. Waɗanda suka kafirce suka bauɗe wa tafarkin Ubangiji, za mu yi musu ƙarin azaba akan azabarsu. Abin nufi, za mu ƙara musu azaba a lahira daɗi akan azabar da aka yi musu a duniya. A wata magana cikin maganganun malamai, waɗansu suka ce a'a, su ne shugabanni, sai mu ƙara musu azaba daɗi akan azabar da za a yi wa mabiya. Ko ka fassara ta wancan ko ta fassara ta wannan. In ka ɗauki fassara farko kaga daidai azabar ta kama da sauransu. Da haka ana hada mutum azaba, wani lokacin azaba uku, wani lokacin biyu. Azaba uku a duniya da ransa yana kafiri, A zuwa kashe shi a wajen yaki, wannan ba azaba bace ba? Sa Abu Jahil da suwaye da suwaye da annabi ya kashe a filin yaki, kaga dai kowa tabbatar ya kashe su suna kafirai. To ai jarraba ce a zuwa kashe ka din, ba haka ba ne ba? Amma a lahira ba su da wuta kuma? Suna da wuta. Mutanen Fir'auna aka zo aka dulmiyar da su da ruwa, kaga azaba ce. Bayan sun mutu yanzu kuma suna nan ana yi musu azaba ta kabari, kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna. Annaru yaraduna alaiha guduwan wa ashiya, kaga azaba ta biyu kenan. Sannan da an tashi gobe kiyama kuma azabar lahira. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab, kaga azaba har guda nawa kenan? Guda uku. Ah, kafiri dai ya shiga uku kam, in dai mutukar bai musulunta ba. Wannan kuma yake cewa matsayin mutumin da yakan ji ya samu natsuwa haka a cikin zuciyarsa wani lokaci, idan ya tuna da cewa ya yi wani aiki na alkhairi sai ya ji ya samu natsuwa a cikin zuciyarsa. Wannan haka ake so bawa ya zanto ai wani ɓangare na sa rai din, sai dai karye rinjayen da zai sa kuma har ka daina jin tsoron hukuma. Ka tana inda laifin yake shine ka rinka jin baka jin tsoron azaba, kana ganin yawan ayyukan ɗayan da kai ma shikenan yanzu ya isa kawai, idan ma ko yanzu ka mutu kai ba komai, to wannan shine laifi. Amma ka ji natsuwa irin natsuwar da ya sa ka sa dangane da rahmar Ubangiji, wannan ana bukatan kowane mumuni da shi. Wannan yake cewa yana neman ƙarin bayani dangane da yawa mamaci azaba game da kukan da ake yi masa. Wannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari cewa mamaci a cikin kabari ana yi masa azaba sakamakon kukan da danginsa suke masa ko yayansa. Shi yasa ma aka haramta wannan kukan. Ina nufin shi irin wannan kukan da muka yi bayanin sa na mutanen jahiliya. Duk wanda aka zo ana masa irin wannan kukan to za a yi masa azaba gwargwadon yadda aka daɗe ana kukan, gwargwadon yadda za a yi masa azaba cikin kabari. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari akan wannan. To wannan hadisi idan muka manta wani lokaci mun taɓa yin magana a kansa, cewa zahirinsa za mu ga kamar ya ci karo da faɗin Allah ta'ala wala tazru wazratun wazra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai din. Yanzu shi wanda ke cikin gabar ya kai masa azaba bayan ba shi yayi kukan ba, ga wanda yayi kukan a waje shi kuma aka yi masa azaba, kenan kamar wata rai ta ɗauki laifin wata rai. To shine malamai ke cewa a abin da wancan hadisi ke nufi na cewa za a yi masa azaba a ɗaya ne daga cikin halaye guda biyu. Halin farko, annabi ya faɗi hadisin dangane da abin da yake mafi rinjayen faruwa a farko farkon musulunci, saboda mutane sun shigo musulunci ba su manta da waɗansu ta'adu na jahiliya ba sai a hankali a hankali. Su a jahiliya mutum har wasici yake cewa idan ya mutu a yi masa kuka, zai tara in gidansa in zai mutu ya ce to da Allah dai idan na mutu a yi kuka mai yawa sosai da sosai don a san cewa na sha bamban da sauran mutane. To sai suka ce duk wanda ya zo mutuwa yayi wasici da a yi masa kuka, idan ya mutu aka yi kaga za a yi masa azaba cikin kabari. To kaga a nan gurin laifinsa ne ko ba laifinsa ba ne? Kaga ayar la tazru wa tumzra ukhra ba ta taso a nan gurin, dan saboda shi ma an kama shi ne da laifinsa, saboda me? Li'annahu awsa bi zalika. Har Tarfatu bin al-Abd ɗaya daga cikin mawakan jahiliya yake cewa idza mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya al-jayba yabnata ma'badi ولا تجعليني كالذي ليس همه كهمي ولا يغني غنائي ومهتدي. Yake cewa idan na mutu ki zo ki yi min kuka irin wanda ya dace da ni, wa shukki alayya aljayba, ki yayya rigarki akan gawata, ki facacce da kayanki, yabnata ma'abadi, yake yar gidan ma'abadu. Wala taj'alini kallazi laysa hammuhu ka hammi, kar ki sani kamar sauran gama garin mutane, ni na sha bamban da sauran. Kar ki sani irin mutanen da la yughni gana'i, baya yin irin ayyukan da nake yi, baya da matsayi irin wanda nake da shi. Kar ki sani haka, ki yi kuka mai yawa ba dan kaɗan ba. To kaga a nan gurin wannan al'ada ce ta jahiliya. Shi yasa a farko farkon musulunci sai an yi ta karkade ta, sai annabi ke nuna cewa duk wanda yake yin wasiya kamar wancan hadisi da cewa ana azaba gaba waci idan an yi masa kuka, ana nufin irin mamacin da yayi wasici cewa a yi masa kuka. Kun fahimta da kyau? Na biyu, ko mu ce mamacin da ake masa azaba a sakamakon kuka da ahalinsa suka yi masa, Mutumin da ya san al'adar garin su dama ana wannan kukan, ko bai taɓa nasiha ga dangin gidansa ba ko yan uwansa cewa in ya mutu fa kar a yi, yayi shiru ya ƙyale, ya san ko al'adar gari in ya mutu sai an yi. To irin wannan idan ya mutu aka yi kuka sai to za a yi masa azaba. To a nan za a yi masa azaba ba wai dan shi kukan ba, sakamakon saboda me? Sakaci wajen nasiha. Saboda haka idan mutum yana gari, al'adu an cakuɗa su da addini masu yawan gaske, ka zo masallaci ka ji karatu kai kaɗai baya wadatarwa, iyalinka fa ya zaka yi da su? Ko dai ya kasance masallaci akwai wurin da mata za su iya zuwa su rakaɓe ba su cakuɗu da maza ba, to sai ka riƙa zuwa da iyalinka su ji. Ko ya kasance idan an yi karatun ka je gida ka biya musu kai ma, ko ya kasance ka ɗauki kasir ka je ka kai musu. Kuma duk da haka duk abin da ka ji an faɗa mara kyau, idan ka zo na al'adun garin ku ka san ana yi, kuma kima dangin gidanku suna yi, to matanka da ƴan uwanka da iyalinka na kusa sai ka tara su, ce abu kaza da abu kaza yau na je karatu na ji an ce babu kyau, dan haka ko da bayan mutuwa ta ban yadda ba a yi min kaza. Yanzu misali mun karanta littafin Ahkamul Jana'iz a nan gurin, tun daga mutuwar mutum, jiyarsa, mutuwarsa, likkafani, wanka, sallah, ginin kabari, binne shi, duk mun yadda sunna ta ce gwargwadon hali, sai abin da ilimin bai kai gare shi ba, amma gwargwadon abin da ilimin bai kai gare shi mu dai duk sai da sunna ta ce. Kaga nan gurin daga lokacin da ka ji sai ka je ka samu mata danka, wane ne kake jin idan an ce ka mutu shine mutum na ɗaya ko na biyu da zai zo kan gawarka ya nemo mai wanka, ya nemo likkafani, sai ka tara irin wannan mutanen su huɗu ko biyar, to ko da bayan na mutu ga yadda za a yi mun likkafani. An yi wa annabi likkafani da tufafi guda uku, shi sunna ta ce manya-manyan zannuwa guda uku, kar ku yadda ku samu biyar ko shida ko bakwai, dan bai tabbata ba a sunna. Ba haka ba ne ba? Annabi ya nuna idan an tashi ginin kabari a yi mai lahadu ba shakku ba, to lalle a yi mun lahadu, sai fa in ƙasar wurin ta lalace da yawa to babu da yafi a yi mun shakku. Kun ji da kyau? Eh mun ji. Annabi ya ce ga yadda ake wanka. Kun ji da kyau? Mun ji. Idan an zo ginin kabari na, bayan an sa ni ciki an rufe, kar a tara mun kasa da yawa sama da ɗani ɗaya, tunda duk kabarin da ya wuce sama da ɗani ɗaya an shiga cikin bid'a. Kun gane? Eh mun gane. Kar ku yadda ku gini kan kabari na, dan ya saba sunnar annabi. Abinda aka ce a nemo hoge a ajiye kusa da kai yadda mutum zai gane kabarin wani ne ya sa shaida. Kun gane? Eh. Kaga duk wannan ka dora su kan sunna kenan. Sahabbai haka suka ga dangin gidansu. Abdullahi dan Mas'ud ce idan na mutu ga abin da za ku yi mun, ga irin kabarin da za ku yi mun, ga yadda za ku sa. To duk ka zo makaranta ka ji wannan baka faɗi ba, ka san ko al'ada ta fi ƙarfi a garin ku. Yanzu ko Ahlus sunna ka je ka ga suna kai dangin su makabarta sai ka ci gyaran su. Ahlus sunna fa wanda suka tsaya tsayin duka su, har ma masu zafin masu kafirtawa da yawa da wanda ko ina kaulasan, idan ka je sai ka ga bidiyoyi da yawa cikin harkar gawa. Wallahi tallahi zaka je ga malamin sunna an kai gawa an ajiye yana cewa to ku karanta lakar jakun da lilafi, sallu sallu ala nabi, waye waye, karanto kaza karanto kaza, bid'a ne shi ma. Sai akai kowa ya addu'a sai ya tafi sa. Addu'ar ana son ta, ka ƙyale ne zan yi awa ɗaya, in ma zan yi rabin awa, in wancan zai minti 10, in wancan kai minti 1 zaka ka tafi, ba a ce ka kadan da ne mutane ba. To kaga dole wannan sai da sunna kenan. Shi yasa Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ba wai dan kai ka tsira kai kadai ba shikenan dangin gidanka. To dan saboda haka kaga kenan dukkan wanda ya san al'adar garin su ana wannan kukan ko bai nasihanci iyalinsa ba har ya mutu suka yi kira da laifi. Ko wanda shi ya yi kira ma cewa idan ya mutu a yi aka yi, kaga yana da laifi. Ina fata an fahimta da kyau. Amma duk mutumin da bai nasihanci bai ce a yi ba, kuma ma ya nasihanci cewa ko ya mutu kar a yi, to da ya mutu kuma sai aka yi, to shi baya da laifin. Hadisin wancan ba zai hau kanshi ba. A nan sai wancan aya ta zo wala tazuru wazratun wuzra ukhra. Kaga kenan ba cin karo tsakanin ayar da kuma hadisin, kowanne abin nan ɗinsa daban. Amma irin bidiyoyin da mutane suke yanzu a lokacin mutuwa kullum kuma ana ƙara ci gaba, abin yana ƙara yaɗuwa. Zai da aka zo zaman makoki ma sai zanto kamar zama ne na haɗa kasuwanci da connection. Musamman a ce wanda ya mutu babba ne ko ɗan kasuwa ne babba ko wani babban jami'in gwamnati, ana zuwa wajen ɗan kasuwanci ba. Kuma shikenan abokai sai a mai da wajen kamar fati, yadda arna suke fati idan ɗan uwansa ya mutu. Kawai abin kayan maye ne ba a sha, amma dai wannan zai dafo soɓo rodo a gidansa, wannan ya soyo kaji, wannan ya kawo abin nan, ana ci ana hira ana raha, salula tana ƙara, duk a wurin zaman makoki. Kaga ma ba damu da mutuwar wannan ba kenan. To duk waɗannan bidiyoyi ne da ya kamata a kauce musu, ko mutum ya nasihanci dangin gidansa tun yana da rai.
Ya tara manyan ƴaƴansa ya ce to wallahi ko da bayan na mutu ban yadda ba ai kaza, kun ji na faɗa muku, eh kun ji tsakani da Allah, ya Allah ka zama shaida, ya ƙyale su. Idan ya mutu suka yi shi ba da laifin komai, amma matuƙar ka san ana wannan barnar baka hana ba, kai kana da ranka har ka mutu akai, kama kana da wani lada na rabo, kana da wani sakamako na wato laifi a ciki. Allah ya tsare mu. Min sunna ba da wasa haka ake tafiya ba, dole sai an tashi haikan ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amma na yi wata suwa na je bayan sallah ba zan ta'aziyya a lokacin ba a je an yi jana'izar mamacin ba. Sai wani sa ba a yin ta'aziyya sai an zara gawa.
Ana yi ta'aziyya daga lokacin da aka yi mutuwa din ana yi, ba wai cewa aka yi sai an je an binne ba, ba da ya mutu ba. Me ma'anar ta'aziyya? Kalmar at-ta'aziyya tana nufin ba da haƙuri. To ba ya riga ya mutu ba? Kaga maganar ba da haƙuri ta zo kenan. A ce ba za a yi ba to bai mutu ba kenan. Ka fahimta da kyau? Wannan kai bai wannan tambayar baka fahimci abin da na faɗa ba cikin karatu, sai ya ɗaure ma kai. Wai na ce ba a tsagawa Allah suna daga cikin sifa. To ina da na ce da ni ma ai ban tsaga masa suna daga cikin sifa ba. Wajen almakaru mun ce sifa ne cikin sifofin Allah, na ce suna ne cikin sunayensa? A'a, ga ban faɗi wannan ba. Abin da muka ce Ubangiji ta'ala ya siffanta kansa da almakaru, wannan kuma haka ne. Sai kuma muka ƙara da bayani da cewa dukkan siffa wadda ta yi ta ƙunshi kamala ana siffanta Allah da ita koyaushe, amma siffan da wani lokaci ta zama yabo, wani lokaci ta zama zargi, yaushe ake siffanta Allah da ita? To kaga maganar suna ma kwata kwata bata zuwa cikin baki na ba, sai dai kai ne baka ji karatun sosai da sosai ba. Wannan ke cewa wani ne aka yi wa laifi, to amma sai aka ba shi haƙuri, aka hada shi da girman Allah cewa ya haƙuri, amma bayan waɗansu kwanaki ko bayan wani lokaci sai ya taso da maganar ya dinga cewa wani ka cuce ni. A to bai haƙuri ba kenan, wannan baya da ladan haƙuri yanzu kam. Baya da ladan haƙuri, bai haƙuri ba kenan. A lokacin da aka ce ya haƙuri har aka hada shi da girman Allah, to ai magana ta riga ta kare. Sai da in bai fahimci girman Allah ba, amma a ce dan girman Allah ai ya kamata mutum ya hakura. Wato mun yi wani malamin mu da ya karantar da mu a Madina, babban malami ne, ya sha mallakar mota sai ya zo ya rasa ta, har daga baya ma dai ya daina mallakar mota din, saboda shi ga ka'idarsa yayin da duka ce masa dan Allah ka bani kaza to an kare. Da ya samu mota sai wani sai da Allah malai na sa bani motar nan, wallahi sai baka makullin kawai shikenan magana ta kare. Wallahi wannan ya karantar da mu kiri da mu zo cikin, ya karantar da mu a aji, ya karantar da mu a masallaci. Dan Allah ka bani motar nan sai ce gata. To kaga wannan a Saudiya ma bai mota ba, lantana ce a Najeriya yake. Ai a Najeriya ne ko gida ba zai ba. Eh? Ban ji ba. Za mu ce ba za su samu ba a Najeriya? Bayan Allah, ajiyar Allah ya tana da yawa. Matsayi ne na imani da Ubangiji da Allah ke bayar da shi ga wanda ya so. Baya ana a sami wannan matsayi kila nan cikin masallacin. Ai ba gagarba wajen Ubangiji ta'ala. A shahid dai abin da ya kamata ga bawa mummuni yayin da aka ce dan Allah ka bar kaza ko dan Allah ka yi kaza, kuma abin yana cikin ikon yin ka to sai ka yi. Yana cikin ikon yin ka to sai ka yi. Abin da ba ka iya yi to dan haɗa ka da Allah ma ya san cewa ba za ka iya yi ba. Abin da ba ka iya yi baya cikin ƙarƙashin ikon ka. Mutum ne zai aure sai dan Allah wane yana son ka biya mun, an sa masa sadaki 15,000, kai ko baka da ko 5,000. Kaga wannan magana ne maka magiya ma ai bata taso ba, ya zaka yi? Baka da ikon yin sa. Da haka da abin da baka da ikon yin sa wannan ba za a abin nan ba da sauransu. Na'am.
Wa ma
Eh?
yi magana hadisin yi magana kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in wani abu mai ciki ya kama ya sujada ne shi ne ke zama wannan.
Sujudu shukr kenan. Hadisin sujudu shukr tabbatacce ne, yana cikin Bulugul Maram. Ka duba za ka ga shi.
Eh, ma'ana wai ma'ana daman na sani ma'ana da ba su wani suna cewa
Eh, saɓani ne kan cewa sujudu shukur dole sai da alwala ko ba za a yi ta da alwala ba. Wannan saɓani ne na malamai. Ni dai kan ina kan fatawar da take cewa zaka iya ta ko ba alwala. Sujuda ce ba sallah ba, dan haka ko ba ka da alwala zaka iya yin ta. Ku yi haƙuri haka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.